Maudu'in mu na yau shine zanna wa akhawatuha. Kamar nisa wannan maudu'i na zanna wa akhawatuha, saboda muhimmancin shi za mu kasa darasin kamar kashi huɗu, amma a cikin wannan bidiyo ɗaya duka, saboda ya zama an fahimci darasin ciki da waje ba tare da sai an sake neman wani irin shi ba wata rana. To, su wane ne 'yan uwayen zanna? To, ga suna a jere: wajada, hasiba, ja'ala, za'ama, ittakada, alima. Kenan wannan su ne akhawatu zanna, duk da cewa akwai ɗan saura wanda bamu kawo ba. To, amma in ka fahimci abin da zanna take yi, to dukkansu irin aiki ɗaya suke yi. Sai dai yana da matuƙar muhimmanci mu ba da lokaci da hankali mu fahimta, saboda kusan zanna ta ma kana wa akhawatuha a 'yan matsaloli kaɗan. Mu je abu na gaba. Zanna wa akhawatuha af'alun tansabu maf'ulaini asluha mubtada wa khabar. Kenan zannan nan da ita da 'yan uwayen nata wanda suka gabata yanzu nan, af'alun, dukkan su fi'ilai ne. Me suke yi? Tansabu maf'ulaini asluha mubtada wa khabar. Tana wa maf'uli biyu wasali sama wanda asalin su mubtada ne da khabar. Me yake nihi mubtada da khabar? Kamar yadda muka sani, mubtada suna ne mai ɗaukar rufa'a, yana zawa a farkon jumla ta zance. Khabar kuma suna ne mai yin rufa'a aidan, shi ma yana zawa bayan mubtada. Kenan mubtada da khabar abu ne wanda su dukan su rufa'a suke ɗauka. Amma da zanna da akhawatuha, in suka tardo ta, ma'ana in suka riga ta zawwa, mubtada da khabar suka biyo bayan su, to za su kasance duka sun ɗau wasali a sama, mubtada da khabar duka, saboda shigar zanna, saboda zanna ta riga su. Kenan in zanna ta riga su, za su ɗau wasali sama dukansu, madadin su ɗau rufa'a kamar yadda aka san su. To, kazalika akhawatu zanna, in suka shiga mubtada da khabar, irin aikin da suke yi shine ma'anar af'alun tansabu maf'ulain asluha mubtada wa khabar. Fi'ilai ne suma suna wa mubtada da khabar duka wasali sama. Kenan mubtada da khabar ya sauya, shine bayani a taƙaice a wannan. Sai mu je abu na gaba, sulbul mawdu. Kenan inda zancen yake da misalan suke duka nan ne. Kenan ga nan kamar yadda ya gabata ba jimawa: zanna, wajada, hasiba, ja'ala, za'ama, ittakhadha, alima. Ga nan misalan su. Zaka iya cewa zaidun sadiqun, kenan mubtada ne da khabar. Amma nan sai aka ce zanantu zaidan sadiqan. Kenan kaga zanna ta zo ta, shi yasa ya zama zaidan sadiqan madadin zaidun sadiqun. Sai wajada: wajaba talibu ta'alluma sahlan. Kenan ɗalibi ya samu koyarwa ko koyan abu, abin nan da zai koya ya same shi cikin sauƙi, shine ma'anar jumlar. Kenan kaga at-talibu at-ta'allumu sahalun, kenan at-ta'allumu sahalun shine mubtada da khabar din. Amma sai ya zama wajada talibu at-ta'alluma sahlan. Kenan abin da yasa wani wuri muka zo da tarkibi biyu da tarkibi uku, don ka gane cewa ba wai lalle sai dole a zaidun sadiqun ba, a'a, abin da dai ake da buƙata ya zama a cikin jumlar akwai asalin mubtada da khabar wanda aka musu wasilla biyu, wanda inda babu wannan jumlar ta baya, misali wajada talibu, to da wa'annan mubtada da khabar ne za su dawwama at-ta'allum sahalun, kenan koyan abu baya da wahala. Da aka zo da wajada, sai ya zama wajada talibu at-ta'alluma sahlan, ɗalibi ya samu koyarwa cikin sauƙi. Kenan wajada min akhawati dhanna. Hasiba, sai ka ce hasibtu saraba ma'an. Abinda jumla take nihi, ni na zaci as-saraba, wannan kawarwar ne, kamar in kana tafiya saman kwalta ko saman hanya zaka ke ganin wani abu kamar ruwa kan ku zo gurin, to sai ka yi tsammanin ruwa ne, amma an kawo sai ka tarda ba ruwa ba ne. Shine ma'anar jumla, ni na zaci wannan abin da nake tsinkaya daga nesa, wanda mutane suke ce mishi menene, ko tafkin aljanu. To wannan dai shi abin da ake tsinkaya daga nesa, in ka zo kuma sai ka tarra ba ruwa ba ne, shine as-sarab. As-sarabu ma'un shine mubtada da khabar din, ko da dai bai babu fa'ida ciki, shi zai mubtada da khabar din. Da hasiba ta zo ya zama hasibtu saraba ma'an.
Sai abu na gaba, ja'ala, ai ja'ala Allahu al-arda mustaqarran. Allah ya sanya ƙasa matabbaciya, ma'ana gurin zama, yani mustaqar ne wa mata'un ilahin. In aka ce mustaqar, ba ana nihin ba gurin dawwama, a gurin zama dai na ɗan wani lokaci. To shine da ja'ala ta zo, sai al'arda ta zama al'ardu mustaqarrun, shine mubtada da khabar. Kenan da ja'ala ta zo, su dukan sai suka ɗauki fatha. Kenan ja'ala Allahu al-arda mustaqarran, Allah ya sanya ƙasa gurin zama. Za'ama kenan, abin da ake cewa za'ama abu ne wanda shi ba ka ɗau abin ƙarya ba ne, amma dai kamar baka yarda da abin ƙwarai ba. Da Hausa ana ce mishi suna riyawa. To albakhil marowaci, albakhil marowaci. Kenan za'ama albakhilu aljuda tabziran. Shi marowaci gani yake, shi a gurin shi gani yake yi aljuda tabziran, yin kyauta shine aljud. Yin kyauta kamar tabzir ne, kamar banzatar da abubuwan ka ne kake. Kamar mai yin kyauta, ma'ana shine mai yin kyauta marowaci ya ɗauka shi mai walakantar da abubuwan shi ne, alhali kun ba haka ba ne. Kyauta ita abu ce mai kyau. Aljudu tabzirun shine mubtada da khabar din, koda dai ba su da fa'ida. Da za'ama ta zo, ya zama za'ama al-bakhilu aljuda tabziran. Kenan duka sun ɗau nasaba. Sai ittakhadha, ittakhadha al-muallimu al-kitaba rafiqan. Kenan alkitabu rafiqun shine mubtada da khabar, jumla ingantacciya. Alkitabu rafiqun tabbas. Ittakhadha da ta zo, ya zama ittakhadha al-muallimu al-kitaba rafiqan. Kenan malami ya riƙi, ko mai koyaswa ya riƙi littafi a matsayin abokin ɗebe kewa. Kenan rafiq wannan aboki ne mai wanda kake ɗebe kewa da shi, saboda littafi abu ne wanda ake karanta sai ya kauda ma abubuwa da yawa, ba ka yi surutu ba, ka zamna kai kaɗai ba. Sai alima, alima sahafi, abin da ake cewa sahafiyu ɗan jarida. Alima sahafiyu alkhabara sahihan, ɗan jarida ya san labari mai kyau. Kenan ya san labarin ƙarya, ya san labari na kamar suna da hanyoyinsu da suke iya tantance labarai. To shine ma'anar jumlar alima. To alima tana daga cikin akhawatu zanna. In za ka ɗau bayani akan mubtada da khabar, sai ka ce alkhabaru sahihun, labari mai kyau. To ya zama alima ta riga, sai ya zama alima sahafiyu, ɗan jaridan nan ya san labari mai kyau. Kenan ya san labarin kuma da ghairu sahih ne. To wa'annan duka akhwatu zanna ne, in suka samu mubtada da khabar suna canza mishi yanayi kamar yadda sharhi ya gabata. Sai mu je abu na gaba wanda shine na ƙarshe, yanda ake yin i'rabin su. Kenan namuzaj, wani ɗan model gwado jarrabawa. Kenan cikin jumla in ka samu zanna, ya za ka yi i'rabin ta, kamar yadda abubuwa da yawa suka wuce. Kenan in ka zo ka yane ne za ka yi i'rabi, saboda ake yi ana koya yanayin da mutum zai samu makama. Aljumla, menene jumlan mu? Zanantu Zaidan sadiqan, jumlar mu ta farko kenan da muka ɗauka. To ya za mu i'rabin zanantu Zaidan sadiqan? Menene i'rabin ta? Naqul, kenan sai mu ce zanantu fi'il wa fa'il. Kenan mu yi a taƙaice kalmar ba kai aiki, sai mu ce zanantu fi'il wa fa'il, damir mutaharrik, wannan shine fa'il. Kenan a taƙaice sai mu ce fi'il wa fa'il. Zaidan sai mu ce mishi maf'ulul awwal, maf'uli ne na farko li dhanna, zuwa ga zanna. Kenan in ka ji na farko akwai na biyu. Sadiqan sai mu ce mishi maf'ulu thani li dhanna, maf'uli ne na biyu ga zanna. Kenan duk mafi yawan irabi da muka sani shine fi'il, fa'il, maf'ul bihi mansub. To yanzu nan kuma maf'uli biyu ne madadin guda. Zaidan sai ka ce maf'uli ne na farko ga zanna, sai ka ce sadiqan maf'uli na biyu hallo ga zanna, saboda in ta shiga mubtada da khabar sauya musu tsari take, kamar yadda darasi ya gabata. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. In darasin ya burge ka, kar ka manta da danna mishi like da kuma share da kuma danna alamar subscribing in kai bako ne, saboda ka ci gaba da samun abubuwan da muke dora kowane lokaci.